بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذريته الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun yi magana jiya akan abin da ya shafi alamomi na daren Lailatul Qadar, ya kuma me yake faruwa a daren Lailatul Qadar. Abin da yake faruwa a daren Lailatul Qadar, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya mana a cikin Alkur'ani: "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha." Mala'iku suna sauka da kuma mala'ika Jibrilu. Kasancewar shi ma yana cikin mala'ika, an ambace shi ne saboda girmama shi. Mala'iku suna sauka a cikin wannan dare ɗin. Wato a wannan lokaci za ka ji aminci. Aminci ne daga lokacin da mala'iku za su sauka hatta matla'il fajr, har lokacin da alfijir yake ketowa, ana samun wato aminci. To wannan yana nuna maka kenan hadisin da ya nuna daren Lailatul Qadr mala'ikun rahama suna saukowa. Wurare da ba su zuwa shine inda ake aikin asha, kamar masallatai, inda ake karanta Alkur'ani, inda ake salloli, mala'iku su duk inda akwai alkhairi mala'iku, hatta ma babu inda za ka saka kafa saboda wannan rana da mala'iku za su zo da rahama da kuma wato gafara. Babu inda za a taka kafa fashe da akwai mala'iku waɗanda suka zo da wato rahama. To wannan shine abin da yake faruwa a cikin wannan wato dare. An a tafsirin Imamu Sa'adi ya ce, inda Allah Ubangiji yake cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim, a ciki ake raba kowane irin al'amari wanda yake na hikima, yadda Allah Ubangiji ya kaddara. To shi ya nuna cewa lalle a cikin wannan dare ana kaddara wa man yulad, wanda za a haife shi, wa man ya mutu, da wanda wato zai mutu, da abin da kuma wanda za a arzuta shi, da wanda a wannan shekara, budget ɗin wannan shekara a daren ake rabawa. A kira mala'ikan ruwa, a mika masa fayil ɗinsa, gashi nan, iya ruwan da zai sauka bana gashi nan. Amma a wace rana yawan ruwan ba a sani ba, har sai lokaci ya yi Allah zai kira ya yi umurce shi ya yi wannan aikin. Ina mala'ikan mutuwa? Ga iya rayukan da bana za su bar duniya. Ina mala'ika Jibrilu? Ga iya rayukan da za a hura masu rai za su fito duniya. Ga waɗanda za su arzuta a bana, a shekaran bana. Ga waɗanda za su mutu. Ga waɗanda za su zamanto matsiyata. Ga wanda zai samu, waɗanda za su samu lafiya. Ga waɗanda za su rashin lafiya. Gaba ɗaya a wannan daren ake kaddarawa, bana wani zai aure, bana wani zai rabu da matarsa, wani zai samu makaranta, wani zai graduating, wani zai rasa gabansa waje kaza, wani Allah Ubangiji zai bashi abu kaza, wani zai bar mulki, wani zai hau, wani za a ɗaukaka shi, wani za a kaskanta shi. Yufraqu kullu amrin hakim. A wannan dare ake raba wannan. To shi isa wanda Allah Ubangiji ya datar da shi, ana wannan rabayya ɗin, kana nan ka ɗaga hannu kana gaya wa Allah, "Allah ka gafarta min," Allah ya ce ku bashi gafara. "Allah ka bani arziki," Allah ya ce a bashi arziki. "Allah Ubangiji ka sanya ni cikin waɗanda za su shiga aljanna," Allah ya ce ku bashi abin da yake buƙata, duk abin da ka roka za a baka. Wanda kuma ya kasance iya abin da yake buƙata duniya, to in Allah ya ga dama sai ya bashi, domin ba dole ba ne Allah Ubangiji ya baka abin da ka nema na duniya. Shi yasa Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta ce wa manzon Allah, "Gaya man abin da zan faɗa mana, muƙaddara in na yi dace da rana wannan dare din, me ya kamata mu yi na faɗa?" "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna," ko "fa'fu anni." Allah kai ma afuwa ne, kana son afuwa, Allah kai mana afuwa. Wallahi babu bawan da Allah zai masa afuwa ya rasa abin da yake buƙata a duniya. Kana daga hannu Allah zai biya ma bukatanka. Kana daga hannu Allah zai tsare ka. Kana daga hannu Allah zai baka kariya. Me dalili? Shine ya ma afuwa, duk zunuban da kai ya riga ya yafe ma. Tsakaninka da Allah babu komai, sai dai kawai ka gaya wa Allah bukatunka, Allah ya biya maka bukatarka. To shi yasa Aisha annabi ya tambaye da ya ce, to abin da zaki faɗa kenan. Duk wani abin da za a faɗa, a faɗa a bayan wannan, domin annabi shine wanda aka bashi kalma da in ya faɗi guda ɗaya ana iya fassara shi da yawa. Saboda haka duk alkhairi na cikin wannan kalma, duk neman tsari na cikin wannan kalma. Muna fata Allah ya datar da mu. Idan ya datar da mu kuma, Allah Ubangiji ya sa wato mu yi abin da za mu sami ladansa duniya da lahira. Allah ka kuɓutar da mu, Allah.
Allah ka gafarta mana zunubanmu. Abinda muke tsoro, Allah Ubangiji ka kawo mana da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara masa, a ƙara musu. Yan uwanmu, akwai yan uwanmu, yaranmu, akwai ƙannanmu da suke makaranta, Allah ka datar da su. Allah Ubangiji ya saukar da waɗanda suke da juna lami lafiya. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su. Waɗanda suke zaman kakani kayi, Allah Ubangiji ka san yadda suke, Allah ka biya masu bukatunsu. Allah tabbatar da alkhairi a rayuwar mu, duniyar mu da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.